A hanyar da muka ɗauko ta alheri.
Allah Sanata President.
Hanyar da muka ɗauko ta girmama manya, ta girmama sarakuna, ta girmama malaman addini, ta taimakon al'umma da kuma ƙoƙarin ciyar da al'ummar gaba. Wato, magana dai an riga an gama. Zaɓe ne da za a yi shi, za a fara nan da kwana 25. Kuma zaɓen bana, kamar da na ji an faɗa a wannan gun, sunansa Jiki Magayi.
Gaskiya ne.
Shi ne taken zaɓen bana. Jiki magayi. In baki da zuciya da ƙwaƙwalwa suna iya haɗa baki su yi ƙarya. Da baki da zuciya da ƙwaƙwalwa suna haɗa baki su yi ƙarya. Amma shi jiki baya yin ƙarya. Ni da nake ɗaya gunku a nan yau, wallahi tallahi, ba dan jikina ya gaya mun ba, da ban zo na yi wannan abu. Jikina ya gaya mun, na tsorata cewa hanyar da aka ɗauko a Najeriya, idan waɗanda suke ganin suna da wani abu da za su iya ba da gudunmawa suka koma gefe ba su ba da wannan gudunmawar ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su ranar kiyama. Yau gaba ɗayan mu jam'iyyar PDP da jagororinmu da 'yan jam'iyya maza da mata da masu mu, mun fito mun gaya wa al'umma cewa ga mu mun zo, mu ne 'yan adawa. Mu ne 'yan jam'iyyar PDP da muka saida muku mai a naira 86 kowace lita ɗaya. Muka saida buhun shinkafa 7,000. Muka saida taki ka ba da naira 10,000 a baka buhu uku da taki har a baka canji har da iri. Yau abin da ke faruwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, na cewa litar man fetur ta kai 300 da wani abu. Buhun taki ya kai 30,000. Kayan masarufi kullum ka je kasuwa sun ƙara tsada. An shiga yanayin da za mu zo mu tunasar da al'umma cewa mu ne muke wancan na baya. Kuma idan an zaɓe mu, insha Allahu za mu iya sake komawa. Mu ko a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai tambaye mu da aka zo ake wannan fasadin a bayan ƙasa, a matsayin mu na 'yan adawa mai muka yi. Za mu tabbatar da Allah cewa mun zo mun faɗa muku isar da saƙo. Kuma kowane mai ƙuri'a sai Allah ya tambaye shi. Da tashin abinci ya yi tsada, bayina suna kwana da yunwa, famfuna suna lalacewa ba a gyarawa, ruwa yana zuwa yana mutane ta'adi ba a kula su. Ana zuwa gidajen mutane ana sace su, za a tambayi mutum me ya yi da ƙuri'arsa. Kuma ba a ƙarya ranar kiyama. Mutum zai ce an bani 1,000 ne na zaɓa abin da na ga dama. Kowa ya san inda wannan asa za ta kai mutum. Saboda haka ba dogon labari zan yi ba. Za a zo campaign. Yau ba a zo campaign ba, za a zo campaign. Za a fito a yi dogayen bayani na halin da ƙasar nan take ciki. Amma ko a yanzu za mu ci gaba da faɗan abin da muke ganin shi ne haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana a matsayin mu na 'yan ƙasa da kuma 'yan jam'iyyar adawa mu faɗa wa al'ummar mu. Burin mu mu faɗa muku, kamar da wani mawaƙi ke faɗa, ko a karɓa ko a yi dariya. Dariya ta zan kuka gaba, da nadama sai mai ƙin gaskiya. Zaɓen bana na tunatarwa ne, ba na zantuka ne irin na siyasa ba. Abubuwan da suke faruwa a Najeriya, mun zaga talakar ƙasar kudu gaba ɗayanta. Wallahi ba garin da muka je da suke ce mana ana gyara musu famfo. Kowane gari za su ce maka su ne suke yin kuɗi kuɗi suke gyara famfo da kuɗin su. Akwai garuruwan da za su ce maka, akwai garuruwan da za su ce maka har matan aure ana shiga ɗaki ɗaki ana tambayar su kuɗin gyaran famfo. Akwai motoci na haihuwa lafiya da ake amfani da su ake kaiwa mata iyayenmu asibiti a karkara. Duk garin da aka je Motar nan ko tana kan siminti an ɗaga ta da bulo ko kuma sai da ita. Wannan fasadi, mu ga ilimi, kowa ya san yanzu ba ɗaukar ma'aikata, ba ɗaukar malamai, ba kuma inganta rayuwar 'ya'yanmu da suke makarantun kwana na sakandare. Sannan harkar lafiya, kowa ya san shekara da shekaru an kwashe ba ɗaya ma'aikata ba. Wannan tabbatar fasadi kenan a bayan ƙasa. Mu musulmai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, malamai sun faɗa mana sira ta karuwa da ta bawa kare ruwa ta shiga aljanna. To ya kuma wanda aka ba shi kuɗin ya ba mutane ruwa ya kasa gyara musu famfo? Yara, dattawa, tsofi suna zama da kishin ruwa, ba yunwa ba ruwa. Saboda haka zaɓen mana, kamar da na faɗa, sunansa jiki magayi. Amma.